Da nake ɗaukan cewa na same ki shine abin da yake daidai a wajena. Sai dai a wajenki ni ba zaɓi na gari ne ba. Kina da zaɓinki na gari. Ina roƙon Allah ya haɗa ni da wadda za ta so ni irin son da na yi miki. Allah ya haɗa ni da wadda za ta kula da ni irin kulawar da na baki. Ina roƙon Allah ya haɗa ni da wadda za ta yi ɗawainiya da ni. Ko ina lafiya ko ina cikin lalura, irin yadda na yi ɗawainiya da ke na kula da ke. Salma, ina tawassali da gudunmuwar da na baki a rayuwa. Allah ya kalli wannan aikin, ya min canji mafi alkhairi. Salma, Allah ya bakki da wanda kike so. Salma, na gode. Wataƙila ke da ki ƙara sanya na a ido ko ni na sanya ki a ido, Allah kaɗai ya san yaushe ne hakan za ta ƙara kasancewa. Amma tabbas Salma, fatan alkhairi, kuma na yaba miki ƙwarai da gaske duk da zafin maraici da kika taso, amma kin yi haƙuri, kin bi rayuwa, kuma za ki samu nasarori na rayuwa. Wallahi na bar ki lafiya don yau ko gidan na kuma ba zan iya shiga ba. Ya juya zai tafi, a karo na uku ta ƙara riƙe masa riga ta baya. Ya juyo, duk da cewa lokacin da yake gaya mata wannan kalaman yana gaya mata cikin sanyayyen murya, ya riga ya fawwala wa Ubangiji cewa fa sun yi adaba da Salma. Duk wannan kalamai da yake mata da nasiha da wasiya da fatan alkhairi sun tunzura zuciyar Salma. Shin wai wane irin mutum ne shi? Kalmar da ta fi so samar sai in ji kamar ba idan ban aure shi ba. Kalmar da ya ce da ni shi a tunaninsa ni ce mafi alkhairi a gare shi, ni kuma a garena ina ganin ba shi ne alkhairi a gare kuma ya mini fatan alkhairi. Shiru kowa ya a junansu. Ki sake ni na tafi. Karo uku kenan. Haɗa ido da shi. A wane yanayi fuskarta take? Sam shi bai iya sani ba. Domin ta zoɓa hijabi ba zai taɓa gano fuskar tata ba. Ransa ya ƙara ɓaci.
Za ki saken ba ko? Sai na saɓar miki. Sai ji shashshekar kuka. Kanta na girgizawa. Alamun kuka take. Idan kukan munafurci zaki ki wannan abin da kike min shi ke sa nake tuno da abubuwan da suka faru a baya. Salma, ki sake ni. Na gaya miki ni ba ƙaramin yaro ba ne. Ya ja ƙafa ya motsa ta biyo shi a baya. Me kike nufi? Cikin shashshekar kuka, Yaya Abdullahi, don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri. To ban gane na yi haƙuri ba, wannan haƙuri kike so na yi? Na zo har ƙofar gidanku, na baki dama, na yi miki fatan alkhairi, na yi miki addu'a, na yi wa kaina addu'a. Irin haƙuri kike so na yi? Don Allah, don Annabi ka yi haƙuri. Ba zan taɓa iya nutsuwa ba, balle iya bacci. Za ka ce na ɗauke ka a matsayin kai ba zaɓin alkhairi ne a gare ni ba. Akwai gyara a maganata? Ni a duk tunanina, a yadda na ɗauka a rayuwa, ke ce mafi alkhairi a gare ni. Sai na fahimci ke a gurinki ba ni ne mafi alkhairi a wajenki ba. Ki sani Salma, ba komai ne abin da kake so zai zama alkhairi a gare ka ba. Wataƙila abin da ka mato kana so, kana ganin in ka samu wannan biyan buƙatar rayuwarka ya samu, daga sanda Allah ya mallaka ma shi, sai kuma a ƙara jarrabar ka da wataƙila ka manta da ka mallaki wannan, ko a mallaka ma ya zama fitina a gare ka. Salma, da na aure ki a samu matsala da zumunci kamar yadda kaka ya faɗa, ai gwara Allah ya wa kowa canji mafi alkhairi. Duk da dai ke dama ni ba mafi alkhairi ne a gare ki ba. Ya Abdullahi, me isa kake son furta wannan kalmar? Tana mun zafi, tana dukan zuciyata. Wannan kalmar guda ɗaya ita ce take dukan zuciyarki? Ina da irinsu sun fi dubu da kika gaya min suke dukan zuciyata. Kin wa kanki adalci akan wannan kalma ɗaya? Za ki dinga ƙoƙarin dagula min lissafi a rayuwa. Salma, sake ni na tafi. Mai mata tsawa. Amma ina, ba zan taɓa sakin ka ba. Sai ka yafe min. Sai ka fahimce ni. Na fahimce ki a kamar yaya? Ka fahimce ni, ba son ka ne ba na yi ba. Ka fahimce ni, ban ce kai ba mafi alkhairi ne a gare ni ba. Ta ya zan manta da gudunmuwar da ka bani a rayuwa? Ashe zan manta da iyayena. Don Allah, Yaya Abdullahi, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka fahimce ni, ka fuskance ni. Kina zaluntar rayuwata, kina cutar da ni. Wace iriyar fahimta kike so ne miki? Na zo na baki haƙuri, na ɗauki ƙaddara, na yi miki fatan alkhairi. Ni ma na yi wa kaina addu'a. To me kike so na yi? Na ci gaba da zuwa gidanku ina miki kuka? Na ci gaba da bin 'yan uwa ina cewa in ba ke ba shike na rayuwata ta lalace?
In zo in ci gaba da kwanta ina ɗawainiya da ke irin yadda nake da? Shi ne na fahimce ki? To ki sani, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ni da ke yanzu addu'a ce da fatan alkhairi, amma ba na fatan na sake shiga rayuwarki. Kamar yadda ke ma na san ba kya buƙatar ki shiga rayuwata. Saken ko kar ki saki zan fusge shi ne haɗin gaba za mu ƙara haɗuwa da ke. Kai hannu ya buge ya haɗa da hannunta ta riƙe hannu tana kayi mun targaɗe da a cikin salon ya tausayi tana ka ji mun ciwo. Ba sauraron mu nan za mu dakata cikin wannan labari, na kuma ku dama ku shigo domin za mu ba ku dama ku shigo domin ku bayyana ra'ayinku kan wannan labari na Salma Buzuwa Marainiya Salma Abdullahi. Da alama gari zai bari, gidansu zai daina zuwa, zai daina kiranta a waya ne? Allah masani, amma dai Abdullahi ya kaɗa ya tafi sai abin da hali, sai abin da aka gani.
Ban kwana nake ma masoyina, na tafi sai wata ran. Ban kwana nake ma masoyina, na tafi sai wata ran. Ku fito da labari na zo, idanuwa da na ta ganin mazo. Na godiya ga duk 'yan gwangwazo domin ban raina kalarsu ba. A gaskiya na sha wahala ta so, sirri na zuciya laso. Na samu rangwame na rage kaso ƙauna ba zan daina ta ba. Na fara so ina da ƙuruciya, tunda so ya ɗarsa a zuciya.
Suleiman.
Malam Amir.
To, ka ji dai labari.
Eh, na ji labari.
Amma Abdullahi ya riga ya kama gabansa ya tafi.
To ai ni fa ina gaya maka dama. Ai kwanciyar hankalin Salma shine kawai to ta aure to Muhammad. Saboda ai a yau ma in ka ji kalaman Abdullahi ya zo da kalamai ne ba fa wai yana gaya mata ne akan wai ta tuna wai irin alkhairin da ya mata ba. Still now har yanzu a matsayin gori ne.
Ba magana gori ba ce.
Magana gori ne in ka ji kalama.
Ba magana gori ba ce. Domin abin da za ka kalla shi ne, ya zo ya mata fatan alkhairi kuma su yana. Saboda kalaman da kakansu ya faɗa akan cewa kada zumunci ya lalace saboda soyayya. Kada kuma ya kalli cewa saboda ya mata wannan alkhairi ya kula da ita dole sai ta aure shi.
To ai
Ya yanke shawara ya zo ya gaya mata cewa komai ya wuce kuma ya mata fatan alkhairi.
To
Abin da ita take jin kamar cewa bata kyauta ba a ranta cewa bai kamata a ce haka ta faru ba, wannan kalmar da ya gaya mata cewa ita ta ɗauke shi ba mafi alkhairi a gare ta ba. Ta tafi neman wanda take ganin shi ne mafi alkhairi a rayuwarta.
Duk wannan tsoratawa ce.
Shi kuma daga ɓangarensa ya gaya mata cewa ya yi tunanin ita ce mafi alkhairi. To amma yanzu tunda ita tana da mafi alkhairi, bai san me Allah ya tsara ba. Ya bata da mafi alkhairinta, shi ma zai tafi neman wadda take mafi alkhairi. Kuma ya mai mata fatan alkhairi a rayuwa.
Mu duk wannan Duk ba mu ɗauke shi a matsayin tawakkali ba.
Me laifinsa?
Tawakkali ne kawai to na soyayya.
Na kawai baka samu abin da kake so ba.
In fa ya tafi, ya tafi kenan.
Baka jin kalaman da yake cewa inda take riƙe mai riga yake bige hannunta yake cewa saka min riga, so kike in zama irin ki.
To karo na uku kenan.
To karo na uku.
Duk sanda ya zo sai ta nuna ta riƙe mai riga shi take so. Daga sanda ya ba da baya sai ya ji labarin ya canza. A karo na uku ya ce mata shi fa ba ƙaramin yaro ba ne.
To ai To ai ita mace dama allura ce ai a cikin ruwa.
To me laifin?
In har ba gani yayi an kawo iyayen Muhammad sun kawo kuɗi an zo an tambaya an tsaida ranar aure ba. Bai kamata ya dinga buduro da ita mare ya fa ce a ransa fa marainiya ce fa. To marainiya kuma sai dinga damunta da irin wannan kalaman.
To sai haƙura yanzu ya janye.
Ya kamata yayi a yadda ya taimake ta. A kamata a yadda ya taimake ta tun tana ƙarama har tasowarta. To kamata a ce har aurenta. Har aurenta ya zama tana cikin tashi.
To shi kuma ya kamata Muhammad wanda ya bata wannan kulawar yana can daga gefe ya zo ya ce yana son ta, zai kori wanda ya kyautata mata.
Shi Muhammad ba ka ganin a gefe sadaukarwar da yi a kan Salma?
Akwai sadaukarwar da watakila ba dan shi wannan ya bata gudunmuwa ta rayuwa ba har ta samu tarbiyyar da shi Muhammad ɗin ma zai ce yana son ta.
Ai lamarin Allah, taimakon Allah ai da faɗi yake.
To ai shine Allah ya ɗora shi a kan layin da ya taimake ta.
Tunda marainiya ce, Tunda marainiya ce, Allah ya tsara cewa sai an taimake ta. Ko da ba Muhammad ɗin ba, wani ta gefe ma ba dangin iya babu na baba. Sai Allah ya turo shi sai ya taimake ta, ba sai lallai shi Abdullahi ba. Shi Muhammad ba ga irin sadaukarwar da ya ba.
To ta yaya zaka goyi bayan ta yaya zaka goyi bayan maraya ya dinga aikata ba daidai ba?
A mafarki ya samu adireshi. Wannan ba daidai
Ya ce yanzu a karo sai ya dawo gidansu ya ci gaba da bin ƴan uwa yana cewa in ba ita ba zai rayu ba, yana zuwa yana nuna ya damu da ita, shikenan ya cika ya yafe mata, ko kuma a'a shine ya mata uzuri ya fahimce ta.
Magana ta gaskiya fa ya fa dame ta.
To ai ya tafi yanzu.
Ya takura mata.
Ya tafi.
To ai dama abin da muke so kenan. Ya bar marainiyar Allah ta zaɓi wanda to take so.
Ku tsagin Muhammad abin da kuke so, amma ita yanzu ba ku san meye a ranta meye a zuciyarta.
Ta zaɓi A'a, ai duk mace tana son namijin da ba zai dinga yi mata gori ba, zai dinga kulawa da ita, zai dinga tarairayarta.
Yanzu idan ta koma gida ka san me za ta ce a gidansu?
Ci da sha fa. Mace fa ko za ka dinga bata madara, ƙwai, nama, menene, ba fa wanne fa a gabanta ba fa. Ya za a yi ta samu kwanciyar ta samu farin ciki. Wannan abun fa to fa take buƙata. To alamun shi Muhammad, Abdullahi kai tabbas ba za mu kushe shi 100% ba. Gidansa ko da ya aure ta din za a samu ci to da sha din. To amma fa maganar gorin nan ba za ta taɓa tafiya ba fa.
To amma yanzu
Ba fa ta tafi ba. Da haka shi yasa muke haskawa Salma cewa ga fa ɓangaren da za ta samu ba gori babu komai kuma ga kwanciyar hankali.
lokaci dai lokaci ya ƙare. Lokaci ya ƙare. Amma ba girin girin ba, in ji Bahaushe.
To mu dai mun san Muhammad dai shine dai da nasara. Dan shi ya ɗauko layi.
Masu sauraron mu duka-duka, saboda wasu 'yan dalilai ba mu samu karɓar wayoyinku ba da saƙonni, ku yi mana afuwa. Insha Allah gobe za mu ba ku dama. Suleiman, kai sallama da masu
To masu sauraro, sai ku tara a shiri na gaba.
Musa Yahaya Gyaranya ya sa damu da ku. Amir Abdullahi Kima Darmanawa da na gabatar nake cewa ku tara sai Allah ya kai mu gobe.
Na ciki na saban Makara. Sammako ne na masu azama, alfijir shi ka da zakara. Banda suna da wahalar sani me zai azabtar da masu kirkira. Bincike na da ne na gane gara a domin sani take gini.
Wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Abadan daina yin so gaya ko da me ya zo mana.
Haimanne a ɓangaren so shi ake cewa mai kala-kala. Ko ka yi suna idan ka sa kwaɗayi a rai za ka iske wahala. Gwargwadon yadda mai waso shi ba za ya sa ka walwala. Idan ya yi maka wani ɗaurin da babba amma ka zaɓi ƙanƙani.
Wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Abadan da daina yin so gaskiya ko da
Amanar talaka.
To an gaida Amir Abdullahi Kima tare da Suleiman ta cikin shirin Dausayin Masoya, sai kuma lalaka mu gobe da misalin ƙarfe 10:30 na safiya za su sake shigowa domin kasancewa da ku ta cikin ci gaban shirin. Daga nan Nasara Rediyo Amanar Talaka, mita 98.5 zangon FM da ke nan gini mai lamba 12 sikan titin Murtala Muhammad da ke unguwar Bompai a nan birnin Kanon Dabo kuke ci gaba da kasancewa da mu.
Yanzu haka agogon muke nuni da ƙarfe 11 saura kimanin mintuna 3. Ƙarfe 11 lokacin za mu je ga sashen adalci na wannan gida, ƙarƙashin ya Balaka, domin kawo muku shirin karatun littafin Adabul Mufrad tare da Dr. Kabir Bashir Abu Maisa. Fatan masu sauraro za a tara domin kasancewa da shirin na Adabul Mufrad.
So da so wanda babu